Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makahon Gida na marubuciya Momin Musaddiq, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Alhaji Tijjani bai sake komawa gidan su Sa'id ba, hakan yasa suka fara tunanin yana haɗa wani munafurcin ne. Sosai Alhaji Tijjani yake neman 'yan daban da za su kashe mishi Khalil. Tsaye yake a falo yana waya yana cewa, ina so ku bibiye sosai kafin ku shiga gidan nashi. Duk wanda kuka samu a gidan ku kashe ko da masu aiki ne. Ban san me aka ce masa daga wancan ɓangaren ba, sai ji ne ya ce, "Eh, Khalil da matarsa nake buƙatar a kashe. Amma duk wanda ya yi yunƙurin taimaka musu, shi ma ku haɗa da shi." Wani bugu zuciyarta ta yi, addu'a kawai take akan abin da kunnenta ya jiye mata. Da gaske ne wannan ko mafarki ne? Muntsinin hannunta ta yi, jin zafin da ta yi ne ya tabbatar mata da gaske ne. Me Khalil ya yi wa Daɗi yake son kashe shi? Tambayar kanta take amma ta rasa amsa. A hankali ta furta, ba zan bari ya yi nasara a kanka ba. Wayarta ta fiddo ta tura masa sako kamar haka. Ka yi gaggawa barin gidan da kake domin ana dab da kashe ka. Tunda Khalil ya karanta saƙon da aka turo mishi, hankalin shi ya kasa kwanciya. Ya kira namba ya fi sau 20 amma ba ta shiga. A fili ya furta, to waye yake son taimaka min kuma? Duk tunanin da ya babu wanda ya kawo mishi a kai. Gani yana ɓata lokaci ya sa ya je ya ɗauki Rauda da sallama duk ma'aikatan gidan. Ya ɗauki duk wasu takardunsa masu muhimmanci ya kulle gidan suka wuce hotel. Zaune suke a ɗakin su na hotel amma gaba ɗaya hankalinsa ya kasa kwanciya. Kallon Khalil ta ce, ni fa ban gane zuwan mu nan ba. Hankalina ya kasa kwanciya. Ko ne please ka faɗa min me ya kawo mu. Dariya Khalil ya mata ya ce, haba dan Allah sweet, kina nufin baki san wannan salon soyayyar ba? Na kawo ki ne yake babban waje inda babu mai takura mana mu yi soyayyar mu. Ko hakan bai miki ba? Ita ma dariya ce ta ce, "Au sorry, ni wallahi ban kawo haka a raina ba. Na ɗauka wani abu ne ya faru ka kwaso mu nan." A lalle ki ce dai kawai tsoro ya cika miki ciki ne. Amma gaskiya ki daina, kar ki mayar min da bebi matsoraci. Gaba ɗayansu dariya suka yi suka ci gaba da hirarsu har Rauda ta saki hankalinta. Alhaji Tijjani ne tsaye da wasu mutane yana ba su kuɗi. Bayan sun karɓa sun irga sannan suka ce, Alhaji kar ka damu, kamar mun gama maka aiki ne. Dariya ya ce, ai dama na san ba za ku yi min wasa da aiki ba. Amma fa ku yi hankali kar a samu matsala. Ogan jikinsu ne ya ce, kai ya kake kira mana matsala a aikinmu ne? Idan ka sake wani abin ya faru to wallahi sai na kashe ka. Dariya Alhaji Tijjani ya ce, haba kai kam, ka yi haƙuri, babu wata matsalar da za ta faru. Ko ma dai menene yanzu ka tafi tunda ka ba mu aiki shikenan. To shikenan na tafi sai na ji ka. Bayan haka kuma ya koma motarsa ya tafi. Tunda Zinat ta ji abin da mahaifinta ya faɗa a waya, hankalinta ya tashi matuƙa. Dan yanzu so na gaskiya take yi wa Khalil, ga kuma mahaifinta yana son kashe mata Khalil ɗin. Wannan dole sai ta ɗauki mataki a kai. Tana zaune ya shigo cikin gidan ba tare da sallama ba. Nan shi rabon shi da sallama har ya manta, zai iya cewa tunda ya fara harin kashe Khalil bai samu hankalin sallama ba. A kujera ya samu ya zauna ya sauke ajiyar zuciya. Zinat ce ta ce, sannu da zuwa Daɗi. Kallonta ya ce, yauwa Zinat, sannu da gida. To sannu. Kallonsa ta yi tana son yi mishi magana tana tsoro. A hankali ta furta, Daɗi don Allah kar ka kashe ya Khalil. Wallahi yanzu ina son sa. Wani mugun kallo ya watsa mata sannan ya ce, idan za ki iya hana ni bismillah. A'a Daɗi ba zan iya hana ka ba, amma idan har ya mutu wallahi sai na faɗa a duniya kai ne ka kashe shi. Ɗaga kai yayi ya kalle ta sannan ya koma ga kallon TV. Ya ce, idan kuma baki faɗa ba baki cika 'yar halak ba. Kallonsa ta ce, ni kuma zan nuna maka ni 'yar halak ce Daɗi. Tana gama faɗin haka ta miƙe, dama da mayafi a jikinta ta fita kawai. Da mamaki ya bi ta da kallo har ta fita. Cewa yayi, kar da yarinyar nan da gaske take. Tab, ai wallahi idan kika yi yunƙurin tona min asiri sai na kashe ki.
Yana gama faɗin haka ya miƙe ya bi bayanta. Motarsa ya shiga ya dinga binta kuwa hanyar police station ya ga ta ɗauka. Hakan ya sa ran shi ya ɓaci sosai. Wato yarinyar nan da gaske take. Taka motar ya zo da gudu ya take ta da mota yana cewa gwara ki mutu da ki tona mana asiri wallahi. Da gudu kuwa ya bar layin bayan ya taka ta yanda ba za a gane shi ne ba. Yanda ba za a gane shi ne ya kisan ba. Kasancewar kanta ya taka da motar, gaba ɗaya fuskarta ta dagargaje, ba za ka taɓa gane wace ce ba, sai dai ka gane kayan da ke jikinta. Sosai mutane suka taru a kanta don an kasa gane wace ce aka take. Wani mutumi ne ya ɗauko zani a gidansa ya rufe ta da shi. Suka fara tunanin ta inda za su sanar da mutane har Allah ya bayyana iyayenta. Alhaji Tijjani ne ya zo wucewa ta hanyar da ya take Zinat. Ganin mutane a wajen a tsaye, shi ma ya sa shi tsaya ya ce, "Lafiya, me ya faru a nan ne?" Kallonsa mutane suka yi, sannan wani daga cikinsu ya ce, "Wallahi Alhaji, wani mugu ne ya take wannan baiwar Allah da mota. Ya mata kisan rashin imani da wulaƙanci." Fitowa ya yi a motar yana cewa, "Subhanallahi, wannan wani irin rashin imani ne haka? Kai, buɗe mu ganta," ya ƙarasa maganar yana nuna wani ɗan saurayi. Ba musu ya yaye masa zanin da aka rufe ta. Wani irin razana ya ce, "Zinat, Zinatu, wallahi ita ce." Ya ƙarasa yana fashewa da wani irin kuka. Ɗaya daga cikin mutanen ne ya ce, "Ka san ta ne, Alhaji?" "'Yata ce," ya faɗa cikin kuka. Gaba ɗaya mutanen wajen tausayinsa ne ya kama su, sai faman bashi haƙuri suke, yana kuka yana sumbatu kamar ba shi ya aikata ba. Haka aka taimaka aka saka gawar a mota suka nufi gida. ‘Yan daban da Alhaji Tijjani ya siya ne sun shirya tsaf don su fara shi aikin nasu. Ƙarfe 12 na dare suka isa gidan Khalil. Sai da suka tabbatar ba kowa a gidan sannan suka bar bugawa. Ogan nasu ya ce, "Tunda baya gidan, mu je ɗaya gidan, idan ba mu same shi ba, ai akwai mahaifiyarsa, sai ita mu kashe ta." Gaba ɗaya yaran amsa suka yi da "Yes oga, hakan yayi." Haka kuwa suka kama hanyar gidan Hajiya Maryam. Duk abin da suke yi da wanda suka faɗa Abdul yana jin su. Sannan ya ɗauka a wayar shi dan yana cikin gidan an rufe da shi. Dan ya ɗauka za su shigo har cikin inda yake ɓoye ne, sai kuma ba su shigo ba. Suna isa gidan Hajiya Maryam suka ƙwanƙwasa ƙofar gate ɗin. A cikin barci mai gadi ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Tunanin shi ko Khalil ne, hakan ya sa ya miƙe jiki yana rawa ya fito ya buɗe gate ɗin. Wani ne ya kai mishi bugu a kan shi da wasu lafiyayyun mari ya saita mishi bindiga a ka. Gabaki ɗaya mai gadi ya rikice ganin za a harbe shi, tsabar tsorata da ya a lokacin ya suma. Ganin ya suma ya sa suka bar shi suka shiga cikin gidan don aiwatar da aikinsu. Ko da suka shiga fat ɗin Khalil babu komai a ciki. Tsaki suka yi suka fita suka nufi ɓangaren Hajiya Maryam. Babu kowa a falon. Ganin haka suka shiga ɗakin da suka fara gani a falon. ‘Yan mata ne kwance suna barci, Basma da Kausar. Dariya ogan nasu ya yi sannan ya saka aka tashe su gaba ɗayansu. Ogansu ne ya ce, "Ku fito ku nuna mana ɗakin mamanku." Gaba ɗayansu sun tsorata matuƙa. Ganin manyan maza a kansu gashi sai wani irin kallo suke yi musu. Wani mugun tsawa suka daka musu. Hakan ne ya sa ba shiri suka wuce ɗakin Hajiya Maryam. Hajiya Maryam kwanta baje a gado sai faman munshari take, hankalinta kwance. Wani mugun bugu da aka yi mata a cinyarta ne ya sa ta miƙewa da sauri tana cewa, "Wace 'yar iskar?" Ganin manyan maza da manyan bindiga ne sa ta haɗiye maganar ta a jiki ya ɗau rawa ta kasa furta komai. Ogansu ne ya ce, "Ina ɗanki?" Cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ban san inda yake ba." "Ok, idan baki san inda yake ba za mu yi miki abin da za mu yi mishi." Ihu ta saka ta ce, "Don Allah kar ku yi min komai. Wallahi ba ɗana ba ne, ɗan riƙo ne." "Ƙarya kike munafuka," ya ƙarasa maganar yana bugun bakinta. Ihu ta saka tare da fara rantse musu ba ɗanta ba ne, ita yaranta mata ne. Su kuwa ganin ta cika su da surutu, haka yasa suka yi wa Hajiya Maryam lilis, sannan suka kama Basma da Kausar suka shiga da su ciki. Gaba ɗayansu sai da suka yi musu fyaɗe, ɗaya bayan ɗaya. Duk Hajiya Maryam tana jin sai faman ihu suke. Sai faman ihu suke suna kiranta amma ba damar taimako. Bayan sun game musu kuma suka dawo kan Hajiya Maryam, sosai suka sake mata yin duk sosai suka sake mata dukan tsiya suka ce, "Mun yi abin da ya kamu.
Sosai suka sake mata duka sannan suka ce mu yi abin da ya kawo mu kawai. Ai kuwa suka kama Hajiya Maryam suka dinga yanke mata jikinta. Yatsun ƙafafuwanta suka yayyanke kowanne uku uku, suka war mata yatsu bibbiyu. Sannan suka yanke mata kunne ɗaya tare da yanke mata gashin kanta baki ɗaya. Tun Hajiya Maryam tana iyo har ta dawo ba ta iya yin komai tsabar azabar da take sha. Haka suka yanke mata jiki duk inda suka san za ta sha wahala suka yanke sannan suka tafi. Duk wannan abin da ake, Aisha tana ɗayan ɗakin a kwance, da yake su wasu ma ba sa kwana da ita. Aisha kuwa duk wani ihu da suke Allah bai ba ta ikon ji ba. Haka su ma 'yan daban ba su kula ma da wannan ɗakin ba kwata-kwata. Haka ta kwana ba ta san abin da ya faru ba sai da asuba ta tashi yin sallah. Ko da Aisha ta tashi yin sallah, ɗakin su Basma ta nufa. Amma bata ga kowa ba, hakan ya tabbatar mata da sun tashi suma. Alwala ta yi sallah a ɗakin da sannan ta fito ta nufi ɗakin mahaifiyarta. Da sallama ta shiga ɗakin amma shiru ba amsa, hakan ya sa ta ƙarasa cikin ɗakin gaba ɗaya. A tsakiyar ɗakin ta ga mahaifiyarsu kwance cikin jini. Da gudu Aisha ta ƙarasa wajen tana cewa, "Mommy, me ya same ki?" Idanu ta zaro ganin mahaifiyar ta cikin jini a kwance. Ihu ta saka ta ce, "Mommy, waye miki wannan aikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Mommy, waye aikata miki wannan mummunan abu?" Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Sosai take jijjiga Hajiya Maryam amma ba ta ko motsi. Kuka ta ci gaba da yi, jin kamar ana kiranta ne sa ta tsagaita kukanta. Muryar Basma ta ji tana cewa, "Anta Aisha, zan mutu, ki taimaka min." Da hanzari ta miƙe, waige-waige ta fara yi, can ƙarshen gado ta hango su. Da gudu ta ƙarasa wajen tana cewa, "Basma, me ya same ku? Kausar, tashi, tashi don Allah." Ta ƙarasa maganar tana faman jijjiga su tana kuka. Gaba ɗaya Aisha ta rikice, ta je wajen Momi ta dawo wajen su Basma da Kausar. Basma kan gaba ɗaya ma ta suma ita da Momi. Sai da ta sha kuka sosai sannan ta ɗauki waya ta kira Khalil. Bugu ɗaya ya ɗauka kafin ya yi magana Aisha ta ce, "Ya Khalil, ka zo ka taimaka mana. Momi da Basma da Kausar za su mutu. Ban san me ya same su ba, ka zo don Allah." Tana gama faɗar maganar ta katse wayar. A rikice Khalil ya miƙe yana ambatar inna lillahi. Gaban shi yana wani irin mugun bugawa. Raudat ce ta miƙe tana cewa, "Me ya faru ya Khalil?" Kiɗin motar shi ya ɗauka yana cewa, "Ban san me ya faru ba, amma ina tunanin akwai wani babban abu da ya faru. Dan yanda Aisha take kuka kaɗai ya ɗaga min hankali." Raudar bata ce komai ba sai addu'a da take yi ita ma. Haka suka fita suka nufi gidan su Hajiya Maryam. Alhaji Tijjani san bai faɗa wa Hajiya Maryam cewa Zinat ta rasu ba. Dan shi yanzu ita kanta Hajiya Maryam ɗin yake so ya kawar. Tunda Hajiya Bilkisu ta ga gawar ‘yarta, hankalinta ya tashi gaba ɗaya ta rikice sai faman ihu take tana cewa bata mutu ba. A dawo mata da ‘yarta, kar a je a binne mata ita. Haka aka ɗauki gawar Zinat aka fita da ita don a yi mata jana'iza. Ƙarfe 9 aka yi jana'izar Zinat, aka kai ta gidanta na gaskiya. Sosai mutuwar ta ba mutane tausayi, dan ko likafanin Zinat ya wanke da jini gaba ɗayan shi. Duk wannan abin da ake ko da wasa ba a sanar da Khalil mutuwar Zinat ɗin ba. Ko da mutane ba su gan shi ba sun yi tsammanin baya gari ne, shi yasa ba a gan shi a wajen rasuwar ba. Ba ko sallama Khalil da Rauda suka shigo cikin gidan dan shi ma kanshi baya cikin hayyacinsa. Aisha ce ta fito da gudu daga ɗakin ta ce, "Ya Khalil, suna nan." Ta ƙarasa magana tana nuna ɗakin. Da sauri ya ƙarasa ɗakin. Turus ya ganin Hajiya Maryam kwance cikin jini don har yanzu bai tsaya ba, sannan bata farfaɗo ba. Ƙarasawa ya gabanta yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, me ya faru haka? Wa ya aikata wa Momi wannan abu?" Cikin kuka Aisha ta ce, "Wallahi ya Khalil, ni ma haka na gansu. Ban san me ya faru ba, kuma ga su Basma da Kausar cikin wani hali." Ta ƙarasa maganar tana nuna mishi kan gadon da suke. Da gudu Rauda ta ƙarasa kan gadon. Ta ga Basma wacce babu ko alamar numfashi a tattare da ita. Ihu ta saka tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Khalil, mu je asibiti, please. Ba sa numfashi fa." Gaba ɗaya Khalil ya rikice ya rasa me zai yi.
Jin Raudat ta ambaci asibiti ne sa ya cicciɓi Momi da taimakon Raudat da Aisha suka saka su a mota suka fita da su. Gaba ɗaya ma sun ma manta da wani mai gadi. Direct asibitin Dr. Samir ya kai su. Suna zuwa aka wuce da su emergency. Kausar da Basma sai da aka yi musu ɗinki saboda Kausar da Basma sai da aka yi musu ɗinki tare da allurai. Bayan an samu su Kausar sun farfaɗo, aka yi musu ƙarin ruwa aka maida su wani ɗakin. Hajiya Maryam kam sai da aka sha fama sannan ta farfaɗo. Dan sai da aka sha wahala sosai a kanta sannan aka samu ta farka. Tana farkawa kuwa wani mugun ihu ta saka tana cewa, "Wayyo Allah, za su kashe su, don Allah ku bar ni, kar ku kashe min yara." Haka take ta sumbatu tana iface-iface. Hakan yasa aka sake yi mata allurar bacci. Ko da aka maida su Basma ɗaki, bata yi barci ba, hakan yasa Khalil tambayar ta, "Basma, su waye suka yi muku wannan abun?" Hawayen da suka zubo mata ta goge sannan ta ce, "Ban san su ba yaya." Nan ta faɗa mishi duk abin da ya faru da su, sannan da abin da aka yi musu. Hawaye ne suka zubo daga idanuwan Khalil. Ya yi saurin gogewa sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu za mu gano waɗanda suka yi muku wannan abun, kin ji?" Da to ta amsa mishi sannan ta juya ta gyara kwanciyarta saboda allurar da aka yi mata ta barci ta fara bin jininta. Ko da Dr. Samir ya kira Khalil ya mishi bayanin duk abin da suka gani da abin da aka aikata musu. Kallonsa Khalil ya ce, "Amma ka tabbatar ba wata matsala na cuta a jikinsu?" "Ito gaskiya har yanzu muna bincike saboda abin bai daɗe da faruwa ba, amma insha Allahu za mu gama duk gwaje-gwajenmu." Bayan nan suka tattauna sannan suka yi sallama, Khalil ya bar ofis ɗin Dr. Samir. Tsaye suke a airport shi da yaran shi, shigowarsu Najeriya kenan. Kallon yaran nashi ya ce, "Ku saurare ni da kyau, ina so mu bincika mutumin nan da kyau don ba za mu lamunci rainin hankalin da ya mana ba. Dole mu yi maganinsa." Gaba ɗayansu amsa suka yi sannan suka watse. Kowa ya hanyarsa daban domin binciko mutumin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.